Shinshina ne za mu yi ga gwamnan jihar Yamai, surtout ga CNSP baki ɗaya, tun daga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani da duka makarabai na CNSP da duka 'yan Nijar baki ɗaya. Wannan mataki da gwamnan jihar Niamey ya ɗauka, mu 'yan Nijar muna alfahari da shi, saboda shi zai kawo matsalolin ta'addancin da ake fama da su a cikin ƙasarmu ta Nijar. Sannan ina kira ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, ga duka gwamnoni namu na jamhuriyar mu mai albarka ta Nijar, a ɗauki mataki kamar yadda wannan gwamnan jihar Yamai ya ɗauki mataki. Ina kira ga gwamnan jihar Tawa, Umar Tawaye, da sauran gwamnonin jiha duka na Nijar, na Agadas da na Maradi da na Difa da na Zandar da na Tilaberi da na Doso, ku biyo bayan takwaranku ku ɗauki wannan mataki, saboda in kuka diba kuka gani yawanci kwanan baya da aka yi matsalan mai, an ba da cewa cikin garuruwa kamar na Cinta da sauransu, wasu mutane ana zuwa a ba su man fetur su tai da shi, kuma sai a ga sun ciccika bududuwa, sun cika tankokin mota sun tai da su, ba a san inda suka yi da su ba. Wanda har bidiyo an yi partagen wannan bidiyo ya shiga ko'ina, wanda wannan mutane su suka kawo matsalan mai. Sai a zo a cika citerne kusan uku ko citerne huɗu cikin garin Cinta, bai wuce kwana 2 ba a ce babu man fetur. Agadez ma haka na an ka ɗauki wannan abubuwa. Kenan muna kira gwamnatinmu mai albarka CNSP, kamar yadda gwamnan jihar Niamey ya ɗauki wannan decision, ya ɗauki wannan mataki, muna son duka cikin faɗin Nijar a ɗauki wannan mataki, saboda shi zai kawo muna gyara akan matsaloli na tsaro a cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda wannan mutane suna ɗaukan mai su zo su ba 'yan ta'adda su, 'yan ta'adda su komo su kashe mu, 'yan ta'adda su komo su walakantar da mutane, su ɗaiɗaita mutane. Kenan wannan kira ne muke yi ga gwamnati mai albarka, kowace, wai ba Niamey ba ɗai, ba Niamey ɗai ba, kowane wuri a ɗauki irin wannan mataki wanda za a hana sai da mai barkatai kamar yadda ake yi ne. Kuma kamar da aka ce za a sa kamera da wannan surveillance wanda za ta diba ko ta ina, to a sa kamera ba wai Niamey ba, ko ta ina, duk inda adda station a sa wannan kamera wanda zai kawo wa daidaito. Kuma mutanen da suke ɗaukar tankunan mai, ya zan mutum a bashi resi ta man da ya ɗauka, shi za a iya dibi ne ina na zuwa sha mai. Ko an kama mota shi za a ganin ina na zuwa sha mai, saboda mutum na iya zuwa ya cika tankoki da mai, ya zo ya saida ma 'yan ta'adda, sai ya komo ya san station ɗin da ya zo an ɗauki mataki ba za a bashi ba, sai ya zo wata station ya zo ya ɗauki mai. Duka ana irin wannan. Kina kiran da muke ga shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Tchiani, ga irin matakin da gwamnan jihar Niamey ya ɗauka, muna so a ɗauki wannan mataki duka cikin faɗin Nijar. Wannan shine saƙona, 'yan uwa, ina yi muna fata alkhairi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya daraja ta ƙasar mu ta Nijar, Allah ya ɗaukaka darajar Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya, Allah ya tsare mu na ƙasar mu da shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani da duka 'yan Nijar baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar dai yadda muka sani a duka duniya, yau ne ranar Kaftan Ibrahim Traore. Yau ne matasan Afirka gaba ɗaya a cikin duka duniya, ko Afirka ko a wajenta, aka ce yau 30 Avril 2025 rana ce na a hito a nuna ma da duka duniya na cewa Ibrahim Traore ɗan Afirka, kare shi kuma 'yan Afirka za su yi da jininsu. Tun da wannan ya zo ne bayan juyin mulki da aka so a yi mishi sati 2 da suka wuce, sannan da muka ga babbar ƙarya da wani general na ƙasar Amurka ya hito yana cewa wai Ibrahim Traore yana ƙara kanshi ne, yana kare kanshi, kuma yana aiki da zinariyan Burkina Faso don shi kanshi kawai. Duka matsalan nan da ake neman a tsaye da wa'innan shugabannin na IS, kullum muna ƙara gaya muku, kullum muna ƙara gaya muku, matsala ɗaya ce. Wani bayani da ya hito jiya jiya daga shahararren jarida da ake kiranta Reuters. Reuters a duka duniya babu wanda bai girmama wannan gidan jarida ba, wanda in yana hidoma da labari ko na gaskiya ko na ƙarya, mutane dole sai sun karanta shi sun nutsu. In aka ce Reuters, babu ma zancen su BBC, su wasu France 24, su Jeune Afrique. To Reuters suka yi bayanin Na Premier Minister kin Burkina Faso da ya hito ya yi magana na cewa su yanzu zinariyansu za su zo su yi kamfanunnuka na cikin ƙasa. Har a cikin bayani suka tabbatar da cewa Burkina Faso a 2024 a cikin ƙasarsu, pour la première fois a cikin tarihin duka Burkina Faso, ba su raka ajiye zinariyansu a cikin gida ba. Amma a 2024 kawai sun ajiye ton 8 a cikin Burkina Faso, ba su hidda su. Sannan kuma a 2025, a cikin wannan wata hudun kawai na 2025, ko mu ce ga munan zan mu shiga na biyar, a wannan wata hudun kawai na 2025 Burkina Faso hatta aje ton 11 na zinariyanta. To ku diba hadarin da sauran duniya ba su so, suka hada suka ce da Niger da Mali su ma suna yin irin wannan tsarin. To 'yan Afirka francophone musamman, babu ƙasar Afirka francophone da take arziki zinariyanta a cikin ƙasarta. Yanzu ƙasashen AES sun fara wannan abun. A haka kuke ga za a bar ku ku yi zaman lafiya? 'Yan Afirka mu tashi, 'yan Afirka mu tashi, mu farka, mu kama ma shugabanninmu. Cikin yaƙi muke, cikin haɗari muke. Wayannan mutanen kun gani suna zuwa suna haɗa baki da ƙasashe makwabta, su Cote d'Ivoire, su Benin, ga sunan mun gani manya-manyan generaloli na su Faransa da Amurka da suke zuwa suna haɗa baki da su. Libya bata tsira ba, ita ma Algeria haka. Kenan sai mu ne zan mu kare kanmu, dan gashi nan da makwabtanmu ma ake haɗa baki dan a zo a yi mana mugun abu. Vive l'AES, kuma vive Captain Ibrahim Traore. Allah ya kare shi, kuma Allah ya kare shugabanninmu duka na AES. Allah ya kare kasashenmu da mutanen kasashenmu. Allah ya samu dace.
Babban ministan kiwon lahiya, Ministan Colonel Garba Hakimi, likitocin Nijar da na Burkina Faso ne ke wannan aikin. Ga dai ƙarin bayanin da Salisu Malam Amadu ya yi, babban darakta mai kula da manyan likitoci na reference.
Abin da muke ko muka yi yau shine murna da fara wani aiki da muka shima mun gaza yi. Tunda haka na za a ɗauka shi mun gaza yi. Shekaru sun kai 8 ina ji yau. Tun 2018 muka fara karambanin mai aiki bisa zuciya. Ban san ba in ana cikin aikin da kita chirurgie, aiki bisa zuciya. Kamar kun san zuciya salka ce wadda ke aika jini cikin sassan jiki na duka sassan jiki don mutum ya rayu. To wani bi ana haihu mutane da balshe, tunda mini balshe bai kamata jinin zuciyar nan salka biyu ce, bata kamata jinin na wannan shiga cikin wannan ba. Amma Allah ya sa da kwai ilimi ana dubarar za a gyara wannan abun. Nijar mu kai wannan mizani ba cikin shekaru da shekaru wasu na kama mu. Shekaru 8 baya an yi sau gudana, amma wasu ne suka yi shi ba mu ba, biyan su aka yi, Maroken ne suka zo suka yi, aka taimaka ma wasu 'yan Nijar maimakon a kai su can Maroc. In maku misali, zuwa guda aka yi na ɗan malati guda, kuɗin Nijar ana kashe miliyan 20, amma aka yi shi nan gida duk ya yi da yawa miliyan 5. Aka ce to don mi ba mu rigiman mu samu mu kamo wannan ilimin a gyara, a daidaita wani mai gyaruwa na Nijar in yi ƙarhin mu, tun da farawa ce muka yi, sannu sannu za mu zuwa ha mu kai inda mizani ya kai, inda za mu kuri da ko'ina. Yau Allah ya sa an saurare mu, tunda menene an saurare mu na Bahaushe za na muku umma umma biyu ta umma umma guda. Mu muna da namu dan abin da muka tattala, amma Burkina Faso sun ga abu ne mai yiwuwa. Muna da ɗan halin da ya kama mu kenan su daha mu mu warware mu yi koda sau guda ne a ga abin nan mai yiwuwa ne. Kuma yau alhamdulillah, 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 wanda aka yi na farin an dace da kyau, tunda yanzu mun je can tare da minista na kiwon lahiya da gubernar na Yamai da su kuma ma'aikatansu na Burkina da suka zo, mun je mun gani dan malatin da aka aiki yau komi ya yi alhamdulillahi, tunda har ya yi magana da mutane. Yaro ne aka aikin kuma an dace. Kenan yanzu yau tamahan muke yi In Allah ya sa muka dace da ci gaba haka, mutum biyar za mu aiki cikin wanga satin. In wanga biyar sun samu an ƙare, tunda mutanen suna riƙa mu ne ha sai mun yi biyar ɗin yannan su ta gida. Abin da muke bara, mutane kar su taushe, su daha mu, addu'a na da amfani ko ina, su daha mu. In Allah ya yarda, abin da muka yi niyya Allah na daha mu, muna dacewa. Yau murna ce gare mu kuma ga ikon ƙasanmu, a ce su ma yau kamar waɗanda ke da ƙarfi, mu ma muna da halin mu yi aiki bisa zuciya. Abu ne wanda ke da waya za a cewa, kuma akwai kayan da ba mu da, to su ne yanzu ake kammalawa. Wanga 'yan Burkina sun kawo mu taimako ne a cika aikin ya tabbata. Yanzu da sun motsa, abin duk da ya saura muna cika shi. In Allah yarda mun fara kenan. Abin da muke so da ku, a yi ta mu addu'a, Allah shi ba mu sa'a. Na gode.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul arba'a, yau mercredi 2 ga wata na 11 na musulunci, Zulqa'ada, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 30 daidai ga wata na 4 Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine namijin ƙoƙari wanda maye-mayen likitocinmu na ƙasar Nijar suka gabatar ƙarƙashin gudunmuwar mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tchiani, game da aikin zuciya. Kuma alhamdulillah, wannan shine abin da mutanen Nijar suka daɗe suna jira. Duk wani aiki da ya kasance sai an tafi ƙasashen waje a yo shi, to muna da buƙatar sannu-sannu mu ga mu ma a cikin ƙasarmu ta Nijar ana yin wannan ayyuka. To alhamdulillah, tunda Allah ya ba su nasara, za mu ci gaba da yi musu addu'a na matsayin mu talakawan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda suke alfahari da ƙasar Nijar, waɗanda suke son tuta ƙasar Nijar ta kaɗa cikin tutocin duniya da ake alfahari da su. Allah ya kama muku, Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafe ku, duk abin da ke da wahala a cikin waɗannan ayyuka Allah ya sauƙaƙe muku, Allah ya ci gaba da baku nasara. Dukkan haɗurɗuran da ke da kwai a cikin ayyuka Allah ya jaye muku su, Allah ya taimake ku, ya ba ku goyon baya, ya shiga a cikin al'amuran ku likitocinmu na Nijar. Kuma muna kira da babban murya ga dukkan talakawan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, kamar yadda kuka ji wannan bawa Allah ya ce abin da suke da buƙata shine addu'a, to ku ci gaba da yi musu addu'a. Ko da karo ka yi da wannan bidiyo, yana da kyawu ka yi musu addu'a, ka rubuta Allah ya taimake su, Allah ya ci gaba da ba su nasara. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, likitanci ba abu ne ba na wasa. Likita yana da matsayi wato a cikin rayuwar ɗan adam, saboda shi ne wanda ke da alaƙa ta ƙul da ƙul da rayuwar ɗan adam. Ku ko likitoci, ku san da cewa akwai lada mai ɗimbi yawa wadda Allah yake bayarwa ga dukkan likitan da ya baza ainihin hikimarsa da ƙoƙarinsa da niyyarsa wajen cetowar rayuwar ɗan adam. Wa man ahyaha faka annama ahyan nasu jami'a. Duk wanda ya zamanto sakamakon rayuwar wata rayuwa, kai ka zama sakamako, kamar wannan bawa Allah yaro da aka yi masa aiki, kaga an raya shi. To ladan su a wurin Allah, likitocin da suka yi wannan aiki matsayin su musulmi, faka annama ahyan nasu jami'a. Kamar sun raya mutanen duniya ne gaba ɗaya, haka Allah zai ba su lada. Ashe kaga likitoci suna da lada mai ɗimbi yawa.
Saboda haka ake kira ga likitoci ko da wani lokaci in suna ayyuka su sa taƙawa, su sa tsoron Allah, su sa kuma Allah gaba da kuma tunanin cewa Allah ya kama musu, ba wai ƙwarewa ba ko iyawa. Allah maɗaukakin sarki zai ci gaba da kama muku, kuma mu kanmu talakawa dare da rana za mu ci gaba da yi muku addu'a. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara, Allah ya shige muku gaba, ya zame muku jagora a dukkan ayyukan da za ku gabatarwa a jamhuriyar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General Darme, President de la République du Nijar, Allah ya ɗaga shi, Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafe shi, kuma Allah ya karya masa maƙiyansa na bayyane da na ɓoye, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ya karya masa, maƙiyansa jar fata da baƙar fata Allah ya karya masa. Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah ka zame masa jagora a cikin al'amuransa. Akwai ainihin jagorori waɗanda suke mara masa baya a cikin wannan mulki mai albarka, tun daga su prime minister, su gouverneur gouverneur, su préfet préfet, su AD AD da sarwansu. Allah ka kama musu, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka kare mu su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.